Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood da aka fi sani da Fati Washa ta daɗe tana taka rawa a fina-finan Kannywood, wanda ta ba da muguwar gudunmawa a fina-finan Kannywood. A kwanakin baya ne dai fitacciyar jarumar Kannywood aka fi sani da Fati Washa, wani hoton bidiyon ta ya fara yawo, inda mutane suka fara cece kuce akan wannan hotuna. Sai dai kash, jarumar dai bata ce komai ba akan wannan zargi da ake mata. Sakamakon jarumar ta ce ita wannan abin da ake mata ƙarya ake mata, ƙazafi ne, ba ita ce ta yi wannan abin ba. Duk da haka jaruma Fati Washa bata amsa kiranta ba, sakamakon fitaccen daraktan na Aminu Saira ya kira ta a wannan shahararren fim nan mai suna Labarina. Jarumar ta ce ta ga alamun mai isa mutane suke mata wannan ƙazafin, ba sa so ne a saka ta a cikin shirin Labarina, sakamakon suna mata ƙazafin ne domin a ce tana da wani mugun muni, bai kamata a saka ta a cikin shirin fim ɗin Labarina ba. Sai dai kash, fitaccen darakta Aminu Saira ya ce tabbas zai saka wannan jarumar, sakamakon ita kaɗai ce ta dace da wannan shahararren fim ɗin mai suna Labarina. Fitaccen darakta Aminu Saira ya ce ya tafi ɗaukan fim ɗin nan ne sakamakon mutane suna jira ne sosai da sosai, shi yasa ya tafi ɗaukan fim ɗin, kuma ya yi alƙawarin zai saka fitacciyar jarumar Kannywood, wato kenan Fati Washa. Kuma ya ƙara da cewa tabbas za ta ba shi gudunmawa sosai da sosai a wannan fim ɗin. Domin kawo muku sababbin labarai a cikin wannan tashar ta Hausa Post TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, kana ku danna like. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.